Ka kai lokacin da muke ta addu'o'i, Allah ya rushe Isra'ila, Allah ya mata kaza, mutane wasu gani suke wasa ne. Ni na saurari ilmaniyun da yawa haka suke cewa kuna ta addu'a, kuna ta alƙunutu, amma Allah gashi nan ba abin da yayi. Yau me yake faruwa? Wutar da ta taso, sun kashe mutane ba gaira ba dalili, suna ta jefa bama-bai, suna tashin wuta. Yau gashi Allah madaukakin sarki ya tayar musu da wuta, suna ta asara, suna ta gudu, garurukan suna ta tashi. Sai abin tambaya a nan da muka jira, domin mun ji jiya da yau Netanyahu yana ta neman a kawo agaji. Misira ta kawo agaji, Urdun ta kawo agaji, Saudiya ta kawo agaji, Suriya ta kawo agaji, Kuwait ta kawo agaji, Qatar ta kawo agaji da sauran ƙasashen Turai. To yanzu abin da musulmi suka zuba ido, mu ga mara kunyar da zai kai wa Isra'ila agaji. Lokacin da aka yi shekara 1 da wata 4 yanzu ana ruwan bama-bamai akan Gaza, Misira bata kawo agaji ba, Saudiya bata kawo agaji ba, Qatar bata kawo agaji ba, Kuwait bata kawo agaji ba, Urdun ma waɗanda suke kai agaji su tafi za su kai ruwa ma har bai su ake a kama su a bodar Urdun. Wanda suke kai 'yan bindigogin da za a amfani da su ma yanzu an kama wasu an yanke musu hukuncin kisa, ba a kai agaji ba. Ɗan uwansu musulmi suna ta ihu, suna kaiwa azumi ba abin da za su ci sai ruwa da dabino, suna koguna suna ihu. An yi hira da wani nake gani a cikin azumi, ya ce a kwana 2 ba su samu ruwan da za su sha ba, har sai da suka tunanin za su mutu. Sadda Allah ya fito da inda ba su taɓa tunanin za su samu ruwa ba, ruwa ya ɓuɓɓugo kamar yadda Zamzam yake ɓuɓɓugowa suka sha. Suke neman yadda za su yi, to ba wani ƙasan musulmi za su kai musu. Amma wallahi abin takaici, bari ko gani. Mara kunya su bin Salman, su Sisi, su Ibn Zayed na Imarat, zaka ga sun kai agaji. Saboda ba abin da yake gabansu sai Isra'ila da Amerika, ba Allah ba ma'aikin Allah. Shi yasa yanzu da yawa malaman musulunci a duniya gabaki ɗaya abin da suke jira, musulmi mu buɗe ido mu ga wani mara kunya ne a ƙasashen Laraba zai kai Isra'ila agaji. Kuma sha'ab ɗin duk suna farki, suna jira bom ya tashi a ƙasarka. Duk sha'ab ɗin suna jira su ga ƙasar da za ta kai agaji, tunda ta kai kaiwa ƴan uwarta musulmi. Wannan shine babban abin takaici. Mun ƙyale ƴan uwanmu musulmi an musu kisan gilla. So yau ga wata jarraba ta zo. Yanzu ga wata jarraba yanzu ta zo, kuma za mu gani. Allah madaukakin sarki ka taimaki musulunci da musulmi. Allah ka taimaki al'umman musulmi. Allah ka zaga ka taimaka wa musulmi a duk inda suke. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka kawo mana ɗauki. Allah ka taimake mu a ƙasarmu, ka ba mu damana mai albarka. Allah ka iya mana. Allah ka kawo mana sauƙin dukkan tsananin rayuwa. Allah duk mai son taimakon al'umma Allah ka taimaka mishi. Allah ka agaza mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.